Bismillahirrahmanirrahim. MIGA ta danne MAGA. Domin ƙarin bayani ga waɗanda suke sabbi a wannan shafin, idan mun ce MIGA, muna nufin Make Isra'ila Great Again, wato ɓoyayyen manufar da ta sa aka kawo mahaukacin kare kenan. Ƙoƙarin mayar da Isra'ila ƙaƙƙarfa, amma sai ya zo da rigar MAGA, wato Make America Great Again, haka da haka ya yi campaign. To, ko ya zama da gaske yake, wanda alamomi sun fi bayyana da ba haka bane, sai dai akwai waɗanda ya yaudara, waɗanda su da gaske sun ɗauka MAGA ce aka zo da ita, ko kuma ma ya zama ba da gaske yake ba, wanda shi ya fi bayyana. To, yanzu an kai wata marhalar da ita karan kanta MIGA ta yi karo da Hormuz. Yanzu kuma Hormuz yana ƙoƙarin ganin ya danne MIGA. Idan ba mu manta ba, kafin fara wannan yaƙin na zalunci akan Iran, mashigin Hormuz da ruwan tekun Fasha, jirage suna bi ta wannan muhallin ne free, ba tare da wani kule ba, saboda a tsakiyar ruwan Hormuz akwai wata iyaka da ta raba iyakar Oman da kuma iyakar Iran, wadda aka kira da International Waterway, wato babbar hanyar ruwa wadda duk duniya an yadda kowa ya yi amfani da ita. Sai dai matsalar International Waterway a mashigin Hormuz shine faɗin su bai isa ya ba kowane jirgi damar ya gitta ta cikin su ba, sai ya shiga ruwan imma Iran ko Hormuz ko Oman. Amma duk da haka, da Iran da Oman ba sa ansa komai ga kowane jirgi, yana wucewa free of charge a ƙarƙashin kulawar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kulawa da ruwan duniya, amma bisa tasiri na ƙasar Amurka. Kafin yaƙi haka wannan lamarin yake, amma bayan yaƙi, musamman bayan dawowar marhalar buga in tare, yanzu mashigin Hormuz yana ƙarƙashin kulawa da rahamar Iraniyawa ne. Manufofin yaƙin Amurka yanzu an jawo su daga canja gwamnati Iran da rushe nizamin musulunci na Iran ta koma buɗe mashigin Hormuz, wanda ba ƙaramin mari ba ne ga fuskar Amurka da kuma Isra'ila. Wannan nasara ce ga Iran tabbas, kuma duk duniya yau kowa ya yarda da wannan, da makiya da masoya. Yarjejeniyar da yanzu Amurka ke so ta ga an cimma, wadda sanadiyar ta yau 5 ga watan 8 2026 ma har sun janye wasu takunkumi ma Iran, musamman wasu takunkumi da suka shafi wasu kamfanonin IRGC, ba komai ba ne ake so a cimma illa fa Iran ta yadda mashigin Hormuz ya zauna a yadda yake kafin fara yaƙi na kwana 60. Bayan kwana 60 kuma, to tsakanin Iran da Oman za su yi sharaɗin da suka ga dama akan mashigin Hormuz. Kafin fara yaƙi, Jamhuriyar Musulunci ta Iran a ƙarƙashin kulawar Said Ali Khamenei suna fuskantar matsaloli na tattalin arziki, wanda aka sa musu takunkumi yana batun ya ma raunata tattalin arzikin ƙasar. Matsalolin tattalin arziki suka janyo a cikin gida ake samun waɗanda ke ganin cewa ya kamata Iran ta sassauta yanzu, ta ɗan saki wasu manufofi nata domin a samu a yi sulhu, kaza kaza kaza. Rauni ya shige su. Amma bayan shahadar Said Ali Khamenei, sai ga waɗanda zuciyarsu take cike da imani, ƙarfin faɗa a jinsu ya ƙaru, wanda Amurka da Isra'ila suka janyo. Kafin a fara wannan yaƙi na zalunci akan Iran, ƙasar Amurka tana da bases, wato cibiyoyi na soja, barikoki a ƙasashen GCC, ƙasashen Larabawa da ke Gulf, guda 19. Yanzu maganan nan da ake, fiye da 10 ɗinsu Iran ta tarwatsa su. Sauran waɗanda aka rage ba tarwatsa ba, tsoron missile, tsoron Zulfikar, tsoron Khaibar Shekan, tsoron Khorramshahr, tsoron sauran missiles da drones ɗin da Iran ke da ta sa sojojin Amurka sun gudu. Waɗannan bases ɗin ba su aiki, sun fita cikinsu. A hukumance za mu iya cewa bases ɗin Amurka guda 19 yanzu duk gabaki ɗayansu Iran ta fitar da su aiki, daga wanda aka tarwatsa sai wanda aka raunata sai wanda aka gudu aka bari. Amma kafin fara faɗa ba haka bane. Wannan babban nasara ce ga Iran. Kafin fara wannan faɗa na zalunci, ana tunanin bayan wafatin Sayyid Ali Khamenei wa zai gaje shi.
Sayyid Mujtaba, wasu malamai sun karkata a kan shi, amma babban raunin Sayyid Mujtaba shine zaman shi dan Sayyid Ali Khamenei, saboda ana gudun masu raunin imani su kalli abin kaman ya koma gado, wanda sanadiyar mai da mulki gado, daga cikin dalilan da yasa aka tunkuɗe shi akwai wannan. Sai zama wannan ana kallon shi da rauni, sai zama ana ɗarɗar a cewa ne, a cewa ne, a cewa ne. Amma bayan kai ma Iran hari, sai zama duk al'ummar gaba ɗaya sun haɗe in banda Sayyid Mujtaba, wanda zai dawo musu da sunan Sayyid Ali Khamenei su dan ya ɗan yayyafa masu zuciyarsu ruwa. Ba sa son kowa ya zama shine magajin Sayyid Ali Khamenei. Shi kuma Sayyid Mujtaba a wajen makiya, da ya zama waliyul faqihi gara a ce Iran tana da kumbula nawawiya guda 30. Sun ce Sayyid Mujtaba haɗarin shi yafi haɗarin kumbula nawawiya 30, yafi haɗarin bomb ɗin nukiliya guda 30. To yau Iran ga ta da jagoranci ƙarƙashin Sayyid Mujtaba, wanda ke samun goyon bayan kusan dukkanin Iraniyawa, hatta da waɗanda ba su damu da addini ba. Kuma kumbula nawawiya ba wanda zai ce maka ba ta da ko tana da ko bata ƙera ba, tana da hanyoyin samun su. Balle kuma tana da kumbula nawawiya da ta wuce kumbula nawawiya, shine mashigin Hormuz. Ga ta da kuma tama nukiliya, mashigin Babal Mandab. To kuma zai ta haɗa da mashigin Babal Mandab da mashigin Hormuz da kuma asalin kumbula nawawiya da kuma tama nukiliya a ƙarƙashin ƙasa, wanda sai ranar aikin su yayi sannan za a gane Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana da su. Kafin wannan fada na zalunci, hatta abin da ya shafi fada da Isra'ila, Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana bin shi ne a wani mataki da ake cewa strategic patience. Yanzu kuma ta koma tana strategic retaliation. Yanzu ba jira take a kai mata farmaki ba, ita ke kaddamar da farmaki a duk lokacin da ta ga ya dace. Ta kaddamar a yankin Kurdistan a lokuta daban-daban bayan faɗan nan na Iraki, ta kaddamar a Syria, ta kaddamar a Kuwait, ta ko ina kaddamarwa take, balle Isra'ila al'ahira. Duk sadda Iran ta ga dama, ta ga cewa ya dace, ta kaddamar da hari, wanda kafin da ba a yi wannan faɗan ba, da Iran ba za ta yi haka ba, saboda yanayin da take ciki ba zai bata wannan ba. Kafin kaddamar da yaƙi akan Iran, Isra'ila ta shekara 20 tana kururuwar cewa za ta kai ma Iran hari, za ta gama da ita, ta kashe mata masana na gefen nukiliya da kimiyya da malamai da tsaro, ga sunan kala daban-daban. An rasa yadda za a yi da ita, ita ke farawa. Yau ga Isra'ila ta koma ƙoƙarin kare kanta, ƙoƙarin ta ga ta rayu, ta kuɓuta, ta tsira daga narkon wutar yula ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran take yi. Idan muka lura da kyau, za mu ga cewa duk wani abun da ake ce ma nasara a filin daga wadda manufofin yaƙi ke bayarwa, babu wanda wannan yaƙin bai ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, har ma da ƙari. Wannan ba mai musa wannan. To dama mu miga ta danne ma ga karatun da muke ciki ba wai karatun how, wato yanayin yadda abubuwa ke tafiya kawai muke ba, a'a, akwai why. Karatu ne da ya fi tafiya akan zurfafa bincike domin gano wasu ɓoyayyu manufofi waɗanda ba a cika bayyanarwa ba. Tambayar da za mu ansa a yau shine, shin idan dai bayan fara wannan yaƙin duka waɗannan nasarorin da muka ayyana sun tabbata ga Jamhuriyar Musulunci Iran, kuma babu mai cewa a'a, saboda waƙi'i ne, reality ne, to shin ita ƙasar Amurka da ta ƙaddamar da wannan yaƙin, ta shiga gaba ta dafa ma Isra'ila aka ƙaddamar da wannan yaƙin na ɗaya da na biyu, yanzu ake maganan na uku, wace riba ta ci? Me ribar mahaukacin kare a cikin wannan yaƙi? Ga zahiri idan aka diba, ba wata riba da mahaukacin kare ya ci. A ƙaddara ya je shi ma ya yi blockade ɗin shi, blockade of the blockade, ya hana mai ya fita, ya ci gaba da sai da man da yake, don wasu na cewa wai wannan shine plan, ya ci gaba da sai da man da ke Amurka. To man da yake sayarwa a Amurka da tsada, haka kuma Amurkawa ke sayan shi da tsada. Yadda ƙasashen duniya, hatta nan Najeriya, sai da raɗaɗin rufe mashigin Hormuz ya shiga gidan kowa, haka ya shiga gidan Amurka, amma bai shiga gidajen Iraniyawa ba, domin babu farashin abin da ya tashi sanadiyar wannan yaƙi a Iran. Balma raguwar inflation aka samu a Iran na kashi 7% a cikin waɗannan watannin na yaƙi. Ajib, abin mamaki. To idan haka ne, me suka cimma? Wace riba suka ci? Ƙasar Amurka a matsayinta na state nation, na ƙasa, babu wata riba da ta cimma daga wannan yaƙin illa fadawa cikin barazana. Rufe mashigin Hormuz ya zama mafara ta rushewar haimana, wato iko da kaka gidan petrodollar. Ya zama dola tana barazana, dolar da aka ɗora ta akan value ɗin fetur, fetur ɗin mutanen yankin Gulf.
To yanzu ta shiga barazana sanadiyar wannan yaƙi. Amma ta bayan fage za mu iya cewa akwai waɗanda suka ci riba. Na ɗaya, Zionist, Sahayunawa sun ci riba a wannan yaƙi ta hanya biyu. Ribar farko ita ce ta fara ƙaddamar da kansu a matsayin, wannan ita ce micro reason ɗin da har yasa suka shiga yaƙin, fara ƙaddamar da kansu a matsayin regional power, inda suka kai ma wata sovereign nation hari ibtida'an, bisa farawa kenan, ba wai wata ƙasa ta kawo musu hari suka kare kansu kamar yadda aka yi da Larabawa ba. Za mu cewa a tarihin su na shekara 70 wannan ne farko. Ribar su ta biyu kuma, fitowa da mission ɗin da suke da ɓoyayye na Greater Israel, don da da ake jin labarun shi hawa suna cewa, musamman Larabawan da suka lalace, cewa don Allah conspiracy theory ne kawai, an damu mutane, babu tabbaci. Sai gashi a bakin prime minister, sai gashi a bakin shugaban ƙasa, sai gashi a bakin shugaban majalisa da sai gashi a bakin sojojin Isra'ila, abun ɓoye ya fito fili. Za mu iya cewa idan akwai wata riba da Sahayuna suka ci a cikin wannan yaƙin, ita ce. To bayan su kuma akwai deep state, waɗanda ke kulawa da Sahayunawa da Amurkawa da Turawa. Su kan babban manufar da suka ci ta hanyar amfani da Isra'ila a wannan karon, a wannan marhalar, hatta ƙasar Amurka da Turai da Isra'ila duk amfani aka yi da su. Su suna da buri a ba su ƙasa, sai suka yi da su zama karnukan deep state, wato su Isra'ila kenan. Su kuma Amurkawa an yaudare su da MAGA, sai suka zama karnukan deep state. Ita deep state ta yi amfani da Isra'ila, ta yi amfani da Venezuela, ta yi amfani da ƙasashen Larabawan Gulf, kamar yadda take amfani da Ukraine, kamar yadda take amfani da Syria. Ta yi amfani da waɗannan domin ta tatso dukiya daga ƙasashen Turai, ta tatso dukiya daga ƙasar Amurka na manya-manyan kamfanoni da kuma taxpayers, ta sanya dukiyan nan a cikin wani indararo wanda za ta mulmula dukiyan nan ta hanyar amfani da hannayen manya-manyan jagororin corporations ɗin da ke kulawa da kuɗin duniya, waɗanda ake kira da transnational elites. Ta mulmulo kuɗin nan su fito daga Turai, su fito daga Amurka, su koma Asiya mai nisa da Gabas ta Tsakiya, ta yadda za a kakkaɓe hannayen Amurka daga samun wata saidara a Gabas ta Tsakiya, su sake bin baiwa, domin sun ce yanzu wannan karnin ɗagowar Asiya mai nisa ne. Babu yadda za a yi su haka sai ta hanyar ƙirƙirar yaƙoƙin da ba a san ranar ƙarewarsu ba, waɗanda ba nasara ake nema daga abokan da daga waɗanda aka tura su je yaƙin ba. Waɗannan idan akwai waɗanda za mu ce su ne har yanzu yaƙin nan bai taɓa ba, to su ne manya-manyan corporations na duniya, masu bankuna manya na duniya da ke ba da aron kuɗi, da kuma waɗanda ke ajiye kuɗi, da kuma tech companies ɗin da suke ba aron kuɗin, da kuma kamfanonin makamai na duniya. Su kuma waɗannan dama kuɗaɗensu ajiya ce ta wasu manya-manyan gidaje guda huɗu, waɗanda asalin shaiɗanun da ke bauta ma Molak da Ba'al suke ba ajiyar dukiya, waɗanda suke da babban manufa ta ganin cewa duk duniyan nan sun dunkule ta a waje ɗaya, ta yadda bautar shaiɗan za ta bayyana kamar yadda manufar Greater Israel ta bayyana a nan gaba kaɗan. To wannan shine babban dalilin da ya sa suka taɓa Iran, saboda ita kaɗai ce ƙasar da ta rage a yammacin Asiya gaba ɗaya, a cikin ƙasashen da ba su wuce guda biyar ba a duk duniya, da central bank ɗinsu ba a ƙarƙashin hannun iyalan Rothschild da Rockefeller da Frankfurt suke ba. Su kaɗai ne wanda kamfanin BlackRock bai da rabo a cikin ƙasarsu. To wannan yaƙin na ɗaya ƙirƙirar shi shine rikici ya kaure, ta yadda ta ƙarƙashin rikicin nan za a yi transfer ɗin dukiya daga yammacin duniya zuwa gabashin duniya, daga baya wadda za a aje a Isra'ila aje idan sun yi nasara kenan. Amma sai yaƙin ya zo ya ba da mamaki, inda Iran ta cimma duk nasarori. Daga cikin babban nasara shine za ta yi ƙarfi. Lissafin su shine Isra'ila ta zama regional power. Sai ga mashigin Hormuz ya ba Iran babban kati da za ta zama regional power da izinin Allah. Kuma tarwatse base ɗin Amurka da aka yi, duk da a cikin plan ɗinsu dama akwai wannan da tunanin in aka tarwatse Isra'ila za ta mamaye wurin.
To alamomi suna nuna ko an kori Amurka daga wannan muhallin, Isra'ila ba za ta mamaye wannan wurin ba. Iran ce za ta riga su tare da al'ummar yankin, waɗanda alƙaluma sun tabbatar da cewa yanzu haka kashi 80 cikin 100 na duk al'ummar Middle East, tare da dukkanin fahimtar su ta addini da siyasa da sauransu, sunninsu, shi'a su, Kirista ɗinsu, Sabi'awansu, Druze ɗinsu, Zaidawansu, masu kurarin kiran demokuraɗiyya da 'yan kara, duk gabaki ɗayan su kashi 80 suna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci Iran ne. Sun fahimci cewa 'yancinsu da walwalarsu yana ƙarƙashin samun nasarar Iran. To su ne Iran za ta tayar daga bacci kuma ta dafa musu, ta agaza musu irin agazawa da take ma Yemen, irin agazawa da take ma Gaza, irin agazawa da take ma kudancin Lebanon, su ɗauki makamai su hana Isra'ila daga mamaye su. Don haka mafarkinsu na babban dalili da yasa suka shiga yaƙi su Isra'ila, to da izinin Allah Iran za ta murje shi a ƙasa nan gaba kaɗan bayan an gama wannan marhalar ta buga in tari, in aka shiga babban yaƙi. To bayan babban yaƙi ko da za a gama shi, da izinin Allah tsinuwar 80 ta haukan Isra'ila, babu wani abu mai suna Isra'ila. Fatanmu Allah ya ci gaba da ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran nasara, domin nasarar ta nasarar duk wani mai yanci ne mai son adalci da walwala a cikin duniya, ko a ina ke kuma ko menene addinin shi, haka hatta da waɗanda ba su da addini. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.